Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokaci. Ya kwana turum don ya fi ƙarfin a ce ya kwana biyu. Ya kuma haƙuri da mu. To da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yau dai mun dawo domin ɗaurawa daga ci gaban labarinmu mai suna Amir da Amira, wanda aka ɗauki tsawon lokaci ba tare da an karanta shi ba. Na san da yawan ku kun saurari bayani na a cikin channel ɗinmu na Ash Multimedia na dalilin da ya sa Amir da Amira bai ci gaba da zuwa ba. Wasunsu kuma na san kun ji a cikin group cewa ga dalilin da ya sa Amir da Amira aka ajiye shi, sannan kuma da labarinmu mai suna Bodara, abin da ya sa shi ma muka ajiye shi ba mu ci gaba da kawo shi ba. Amma a yanzu ba tare da mun ɓata muku lokaci wajen jin dogon bayani ba, za mu ci gaba da kawo muku Amir da Amira kamar yadda kuka gani a yanzu haka, sannan kuma labarinmu na Bodara shi ma za mu faro shi tun daga farko, saboda marubuciyan ta dawo ta ƙara rubuta mana labarin tun daga farkon shi, abubuwan da babu a baya ta ƙara su, abubuwan da kuma bai kamata a ce an sanya su ba ta cire su. Da haka a yanzu dai za mu fara da Amir da Amira, in na samu dama shi ma Bodara ɗin za ku ga yana zuwa tare da Amir da Amira. Insha Allah, da fatan za ku kasance da ni. A yanzu za mu ɗan koma kaɗan baya cikin labarin saboda waɗanda suka ɗan manta da labarin su ɗan tuno a ina ne muka tsaya, sannan kuma in an ci gaba za su gane cewa ga inda aka ɗaura. Da haka masu sauraro, ku kasance tare da ni. Amir da Amira kashi na 5. Bismillahirrahmanirrahim. A hanya suka haɗu da Amir ya dawo gida. Fatima na ganin shi ta ce, "Yaya, wasa za mu je." Da mamaki yake kallon su, lalle har yanzu akwai aiki a gabansa. Da auren nasu akan Amira za ta fita wajen wasa? Amira ta matso kusa da shi ta yi fiskan tausayi ta ce, "Please yaya, ba jimawa za mu yi ba." Kallon ta yayi ya ga yadda ta yi, dariya yayi sannan ya ce, "To kada ku jima." Suka amsa da to, suka yo waje. Gidan su Khadija suka nufa, suka same ta ta caɓa kwalliya. Abin ma dariya ba wa Fatima ta ce, "Wannan kuma bakin bakin naki fa." Ta ce, "Haka muke yi ai." Nan suka fita. Tun kafin su isa suke haɗuwa da mutane da ke hira da 'yan matansu. Amira ta ce, "Wai har yanzu Adamu yana bin 'yan mata kuwa kamar da?" Khadija ta ce, "Wane shi? Ai tun da muka je mishi ba na ganin suna tare 'yan mata a layi." Amira ta yi dariya ta ce, "Wallahi da a ce yana yi ko, da sai mun koma mun masa balle-balle." Suka yi dariya. Ba su jima ba sai ga Kamal ya zo shi da Hanifa. Idon Kamal ya sauka kan Amira ya ce, "Yaya Hanifa, kalli Amira ta dawo." Inda ya nuna mata ta kalla, ai kuwa ta ga ita ɗin ce. Suka koma domin nemo makami. Wata sanda Kamal ya samu shi da Hanifa. Kafin su dawo, tuni su Amira sun bar wajen. Dawowa suka yi suka rinka dubawa amma ba su gansu ba. Ita kuwa Amira tana juyawa ne ta ga su Kamal suna neman abin dokansu, ta ce wa Khadija, "Khadija, kalli su Kamal, sun ganni ne shine suke neman abin da za su dake mu." Khadija ta ce, "Mu ɓuya, wallahi yau sun tarwa kansu faɗan da ya fi ƙarfinsu, mu koma hanyar gida." Nan suka koma suka laɓe. Suna kallon lokacin da suka dawo suna neman su, har suka gaji ba su gansu ba suka yo hanyar gida. Suna tafiya Hanifa ta ce, "Wallahi ka san da sun bari mun kama su, wallahi yau da sai na karya wa Amira kafa don na fi jin haushinta." Kamal ya ce, "Ni ma haka wallahi." Amira suna jin su, sai da suka ga sun zo wani waje wanda babu kowa a wajen, ga duhu, sannan suka damƙo su Kamal. Kafin su yi ihu suka rufe musu baki. Amira ce ta canja murya ta ce, "Ku ne dama kuke zagar min ‘yar uwa ko?" Cikin rawan murya da mugun tsoro Kamal ya ce, "Don Allah ku yi haƙuri, ba za mu sake ba, kuma ma mu mun yafe wasu Amiran ma." Ƙara canja murya Amira ta ce, "Mu aljanu ne, kuma dole mu yi muku hukunci, don ba ma yafe wanda ya taɓa Amira." Kuka suka so mu sakawa, Amira ta daka musu tsawa ta ce, "Ku yi shiru munafukai." Nan suka yi shiru. Kafin ka ce me, tuni su Amira sun fara jikansu. Nan suka hana su yin ihu, suka hana su yin kuka. Sai da suka faffasa musu jikinsu kafin Fatima ta ji tsoro. A hankali ta ce, "Ku bar su haka." Amira ta sake makale murya ta ce, "Idan kun je gida, idan an tambaye ku ku ce aljanun Amira ne suka zane ku saboda kun ƙi yafe mata abin da ta yi muku." Suka ce to, suna tafiya a hankali don ba ƙaramin duka suka ci ba. Amira kuwa dariya ta rinƙa yi tana cewa, "Wallahi Khadija har na haɗa zufa. Mu tafi gida, dama hannuna wallahi ƙaiƙayi yake min nau'in nan watannin da ban samu na daki mutum ba." Khadija ita ma dariya ta yi ta ce mata, "Mu je." Fatima ta ce, "Anti Amira, Yaya ba zai dake mu ba idan aka ce mu ne muka musu wannan dukan? Dariya Amira ta ce, babu abin da zai yi, kar ki faɗa ma kowa. Ta ce to, nan suka wuce gida. Suna zuwa gida suka samu Amir a zaune yana danna wayarsa. Sallaman su ce suka shi ya ɗago kansa yana kallon su, dama jiran su yake yi. Yanzu ya saba kwana da Amira, ya amsa musu. Ya ce musu, kun dawo? Suka ce eh yaya. Fatima ta ce, sai da safe. Amira ya ce Allah ya kai mu, nan ta yi ɗakin inna. Ita kuwa Amira ta ce, yaya mu je bacci nake ji, ya ce to. Nan suka yi ɗaki inda aka sauke Amir. Tana shiga ta ce wanka zan yi, ya ce to. To bari in yi alwala. Nan ya shiga, ita kuma ta zauna zaman jiransa. Bai jima ba ya fito, ita kuma ta cire kayan jikinta ta shiga wanka. Nan da nan ta fito ita ma ta yi alwala, suka yi addu'o'i sosai tukunna suka kwanta. Suna kwanciya ya janyo ta jikinsa, ita kuwa mage ta shige jikinsa abinta. Dan Amira har ta saba da kwanciya a jikin nasa. Shafa ta so mai yana hura mata iska. Daɗi ta ji ta ƙara rungume shi. Suman kanta yake shafawa, bata ankara ba ta ji haɗe bakinsa da nata yana tsotsa. Ita dai Amira bata taɓa jinta a yanayi irin wannan ba, don bai taɓa mata hakan ba. Ganin yana nema ya raba ta da kayan jikinta ne yasa ta ce, "Yaya." Amir ya dakata da abin da yake yi, ta ce, "Kaya na fa kake son ka fidda mun." Bai amsa ta ba. Ɗagowa ta tana kallon shi, duk da duhun da ya mamaye ɗakin ta ce, "Yaya." Ya ce na'am. Bacci nake ji. Ya ce to, zo ki kwanta. Shigewa ta sake yi jikinsa ta ci gaba da baccinta. Shi kuwa kasa baccin yayi yana tunani, anya kuwa zai iya jimre renon Amira? Saboda yanzu kullum a jikin shi take kwana. Gashi yarinyan ko ƴan matanci ba su gama bayyana ba. Zai dai bari ta kai shekara 15, amma ba zai iya haƙurin shekara 20 ba gaskiya. A haka bacci ya gaba da shi. Da safe Amir ya tashi Amira ta yi sallah, shi kuwa ya fita zuwa masallaci. Bayan an gama ya dawo, Amira ta ce, "Ina kwana yaya?" Ya amsa mata fiskansa ɗauke da murmushi. Ta ce, "Yaya." Ɗagowa ya ce mata na'am. Ta ce, "Wai ya sunan wannan abun nan wanda ka min jiya da dare?" Kallanta yayi saboda ta bashi dariya. Dama ya san za a rina. Ya ce, "Wannan sirri ne daga ni sai ke, ko inna ko momi kar ki faɗa musu, kin ji?" Ta ce shi kenan yaya, ba zan faɗa ba. Ya ce yauwa, good girl. Nan ya fita. Satinsa ɗaya a ƙauyen suka shirya komawa. Ai kuwa an yi drama da inna. Don cewa ta yi babu wanda zai maida mata jikanta wani wajen. Sai da Abu ya lallashe ta sosai, ya ce mata, "Haba inna, ko kin manta Amira yanzu matan aure ce. Kin ga kuwa sai kin batta ta bi mijinta. Kuma ma inna nan da wani lokaci ai Amira ta zama likita ko?" Jin an ce haka yasa ta ce to shikenan. Amma take zuwa ganin ta. Abu ya ce to inna. Nan sa Amira suka bar ƙauyen. Idanunta ko hawaye ɗigo babu shi. Shi Amir har mamaki take bashi don bata damu ba. Suna isa gida lafiya, Momi ta tare su da murna. Suka yi wanka, suka ci abinci, aka zauna ana hiran kwana biyu. Kwana biyu an yi kewan juna. Fatima ta ce, "A gaskiya Momi ƙauye akwai daɗi, ka yi yawo son ranka." Dariya Amira ta yi ta ce, "Ai birni babu daɗi, kullum kana gida kamar wata wuƙa." Amir ya ce, "Za ku soma ko? Ni wallahi yaran nan ban san yaushe za ku yi hankali ba." Amira ta ce, "Nan da wata 20 da 10, ai lokacin mun zama manya sai mu yi hankali ko momi?" Murmushi momi dai ta ce, "Sosai ma kuwa yarana, ai lokacin kun zama manya." Fatima ta ce, "Idan na zama babba, police zan zama, amma na fararen kaya, wato jami'ar sirri." Amir ya ce, "Tab, waye ga DSP Fatima?" Amira kuwa cewa ta yi, "Ni likita zan zama, idan kin je kin kawo mutane aka jibge ki, sai na yi miki magani, in miki allura." Harara ta banka mata ta ce, "To baki isa ba wallahi, kenan ma mugun fata kike mun kenan." Amira ta ce, "A'a, ai na ga haka suke yi masu irin wannan aikin." Amir ya ce, "Kun ga, yanzu dai ku je ku kwanta ku huta, da dare za ku raka ni wajen abokina." Amira ta ce, "Tab, wannan mai askin 'yan iskan?" Haɗe rai Amir ya ce, "Ba na hana ki kiransa da ɗan iska ba?" Amira ta ce, "To ka yi haƙuri yaya, na manta ne." Momi sashinta ta koma ganin ba ta iya da wannan labaran nasu ba. Fauziya ce ta shigo da sallama, ganin su Amira ta yi wajensu da sauri ta ce, "A'a, yaya Amir, yaushe kuka zo?" Yana murmushi ya ce mata, "Tun ɗazu muka zo, ina kika je?" Ya tambaye ta. Ta ce gidan su ƙawata, ka san yanzu ta kusan yin aure. Amir ya ce, "To saura naki, za mu yi nan da wani lokacin." Rufe fuska ta yi tana dariya ta yi ɗakin su. Amira ta yi wajen Amir, ta zauna a kusa da shi, tana kwanciya akan kafaɗan shi, ya ja numfashi, ya ja iska.
Sha fuskanta yayi ya ce mata, "Ya dai 'yan mata na?" Kallon Fatima ta yi sanin ta ce, "Yaya, ni yaushe ne za a yi nawa bikin, mu yi anko, mu yi waƙe." Dariya ta bashi ya ce, "Sai kun girma." Ta ce, "To." Su Kamal da Hanifa kuwa tun lokacin da Amira suka musu dukan tsiya, da suka je gida cewa suka yi, aljanu ne suka tare su suka jibge su. Maman Kamal ta ce, "Wayyo Allah na, na shiga uku ni Talatu." Kamal ya ce, "Mama, aljanun fa sun ce idan muka ƙara cewa za mu rama abin da Amira ta yi mana za su kashe mu har da ke." Maman Kamal ta zaro ido ta ce, "Wallahi mun yafe, mun yafe musu wallahi, kar su kashe mu." Nan maman Kamal ta gasa musu jikinsu. Kwana 6 suka yi suna jinya kafin suka dawo normal. Baban Kamal ne ya ji labari ai kwanaki Amira ta zo ƙauyen kuma jiya ta koma. Ai kuwa ya ce bai yadda ba sai ya je ya kawai inna kashedi. Yana zuwa aka mishi sallama da inna. Tana fitowa ta yatsa ne fiska ganin baban Kamal ne. Yasa ta tsaya a gabansa. Ta ware ɗan kwalinta wanda ta ɗaura shi ta turo shi gaban goshinta. Ta gyara ɗaurin zaninta. Duk yana kallonta ina mamaki. Kunto goronta ta yi a jikin zaninta ta saka a bakinta tana ci. Kallon tara saura kwata ta yi masa sanin ta ce, "Malam, lafiya dai ko?" Baban Kamal ya yi ƙarfin hali ya ce, "An ce Amira ta zo har ta koma jiya." Inna ta ce, "Eh, wani abun ne? Ko ka zo ne ka bar rashin kunya bayan wanda matarka ta zo ta yi min har gida?" Baban Kamal ya ce, "A'a inna, ko ɗaya. Amira ce dai ta sake dokar min yara. Shi ne na zo na faɗa miki, don Allah kar ta kuma." Inna tana hura hanci ta mai kallon sama da ƙasa sanin ta ce, "Uban waye ce maka Amira ce ta dakar maka yara? Iye? Na cewa ya gaya maka haka? Tunda Amira ta zo ƙauyen nan sau ɗaya ta fita nan ma da Khadija ne. Amma saboda sharri irin naka, ka zo kana cewa wai ta dakar maka yara." Baban Kamal ya ce, "Haba inna, me na faɗa?" "Inna, ni ba faɗa ya kawo ni ba, na zo ne kawai domin ki jawa Amira kunne." Inna ta ɗauko goronta ta sake gutsura ta kalle shi sanin ta ce, "To me ka zo yi? In dai yarinyar nan ne, masifar ku nesa aka ɗauke min ita. To ka tafi, ka tafi ka bar min gidana yanzun nan. Za ka tafi ne ko so kake na karya maka wannan kafan naka mai kama da na zabuwa?" Ta faɗa tana zabga mai harara. Baban Kamal ya ga inna ta ki ta tsaya su yi magana sai ya koma gida. Inna kuwa ta ci gaba da masifa, dan dama kwana 2 bata yi ba. Don haka sai ga baban Kamal ya kawo kanshi. Ai kuwa ta so masifa, ta yi ta yi a haka har ta koma cikin gida. Wannan kenan. Su Amira 'yan makaranta yanzu karatu suke yi babu kama hannun yaro, dan exam ma suke yi. Wannan shirmin duk ta daina wasun, amma surutunta yana nan sai abin da ma ya ƙaru. Daga school, Amir da Amira suka dawo a gajiye, suka isa gida a gajiye, nan suka ga wata mota, Amir ya ce, "To, Bilal ne yau a gidan namu?" Abokinsa ne, su uku ne, da Bilal, da Amir, da Anas. Abokan juna ne suna mutunta junansu, sai dai bambancin halayya. Shi Amir miskili ne na gaske, don ‘yan mata kowace tana bin sa tana son ya huta da ita ko su yi soyayya. Amma shi baya ganin kowa sai Amira, don tun yana ƙaramin sa yake ƙaunanta, sannan kuma baya son reni. Shi kuwa Anas yana son soyayya sosai, ya iya yaudaran ‘yan mata da kalamansa na ƙarya, sai yarinya ta ce ya fito sai ya gudu. Amma duk da haka yana harkar lalacewa. Shi kuwa Bilal ɗan iskan duniya kenan, manemin mata, mace ko wace ce in dai Bilal ya ce yana son ki to sunan ki sori. Ko kin yadda ko baki yadda ba zai miki fyaɗe, babu kuma wanda ya isa yi magana saboda baban shi mai kuɗi ne. Sai dai shi baban nasa bai san yana wannan harkan banzan ba saboda yayi karatu a Turai. Wannan kenan. Suna shiga falo suka ga Bilal a zaune yana murmushi. Ya amsa sallaman su ya ce, "Abokina baka da kirki, shi yasa na zo gidanku domin in ganka." Dariya Amir ya ce, "To shikenan na yadda." Nan suka gaisa. Ita kuwa Amira kallo ɗaya ta yau Bilal ta ji ta tsane shi. A bayan Amir ta laɓe tana ɗaura kanta a bayansa yana jin ta, sai kuma ya ce, "Mai Amira, juyo mana gaisa da abokina." Maƙe kafaɗa ta yi, murmushi Bilal ya yi sannan ya ce, "Beauty, zo mu gaisa mana, haba amaryarmu." Harara ta banka mishi ta ce, "Ni ba amaryanku ba ne ba, ni amaryan yaya Amir ce kawai." Dariya suka saka ya ce, "To amaryar Amir, zo mu gaisa." Jin haka yasa ta saki fuskanta ta fito a bayansa, ta durƙusa ƙasa ta ce, "Ina wuni abokin yaya?" Yana murmushi ya ƙare mata kallo ya ce, "Lafiya lau Amira, ya school?" Ta ce, "Alhamdulillahi." Nan ta miƙe ta shiga fuska kamar za ta yi kuka ta ce, "Yaya?" Ɗagowa ya yi, a tare suka zuba mata idanu. Harara ta yi wa Bilal, shi kuwa bai damu ba, don yarinyar daga kallo ɗaya ya tashi garansa sosai. Amir ya ce, "Ya aka yi?" Ta ce, "Yunwa, bacci, wanka, bitan karatu."
Duk ta jero mishi wa'innan a lokaci ɗaya tana shagwaɓe fiska. Dariya yayi ya ce, "To sarkin rigima, yanzu duk wa'innan abubuwan da kika zayyano min lokaci ɗaya zan miki su?" Dariya ta yi wanda kyawunta ya ƙara fitowa. Haƙwaranta masu kyau suka ƙara fitowa ta ce, "To a fara da abinci." Shi dai Bilal kallonta yake da sha'awa don ta yi mugun tafiya da imaninsa. Amira ta soma dukan kafa a ƙasa tana kuka ta ce, "Ni dai yunwa nake ji, yunwa fa nake ji." Dariya Bilal yayi ya ce wa abokinsa, "Ka tashi mana ka bata abincin." Tashi yayi ya ce, "To bari in ɗauko miki tunda mummy bata nan, ai yau na ga ta kaina." Dariya ta yi ta ce, "To ba kai ne mijina ba?" Ya ce, "Kin dai ji da shi." Abincin ya kawo mata ya zauna a kusa da ita, ya kawo ruwa ya ajiye ya ce, "Wanke hannunki." Ta wanke ya ce mata, "To ki ci." Kuka ta sa ta ce, "Ni dai ba zan iya ba, hannuna ciwo yake yi." Dariya Bilal ya kwashe da shi ya ce, "Ka ga mijin ƙwaila." Harara Amir ya aika masa ya ce, "Ina ruwanka, ai matata ce, ɗan sa ido kawai." Dariya ya sake ya ce, "Bari in zauna na ɗau darasi yadda ake kula da mata." Banza ya yi mishi ya ce, "Ka da ya ji da shi, ɗan iska kawai." Nan ya ci gaba da bata abincin har ta ƙoshi ya ce ta je ta yi wanka. Nan ma ta ce ita fa ta gaji. Ya ce ta yi haƙuri, ya yi baƙo ne, ta je ta yi wankan, gashi nan zuwa. Sama ta yi, shi kuwa Bilal ya ce, "Abokina, ka kuwa yadda kuka yi mugun kama da matanka?" Dariya Amir ya ce, "To ai jini ɗaya ba ƙarya ba." Bilal ya ce, "A'a gaskiya." Ba su jima sosai ba, Bilal ya ce zai koma. Amir ya yi mishi rakiya ya bar gidan, shi kuwa ya koma ciki. Yana shiga ciki ya gabata cikin ɗakin. Toilet ya shiga, nan ya ga ta tara ruwa tana wasa da shi. Jin ƙaran ƙofa ya saka ta saurin juyowa. Ganin Amir ne yasa ta ce, "Yauwa, yi sauri ka min wankan." Ya ce to. Nan ya wanke ta suka fito, ya shafa mata mai, ya gyara mata gashin kanta, ya ɗore mata shi. Kan nata yake kallo yana yabon baƙin gashi irin nata. Juyawa ya ɗauko mata kayanta mara nauyi ta saka. Nan suka koma kan gado, ta ɗauko kayan karatunta ta zube su akan gadon. Zama ya gyara ya soma koya mata, tana bin shi har suka gama. Suna hira ya ji shiru, dama tana kafaɗan shi. Juyo ta yayi ya ga ta yi bacci. Janye ta yi daga jikinsa ya shimfiɗe ta, shi ma ya kwanta. Bilal kuwa tun da ya kama hanya yake tunanin Amira, yana tuno fuskanta mai kyau da kuma haske. Cewa yayi, "She's so beautiful girl. Gaskiya dole ma in ɗana yarinyar nan idan ta girma. Don wannan idan ta kai shekara 20, gaskiya za a yi babban mace." A haka dai yana karatun jaki har ya isa gida. Amira ce zaune da ƙawarta Nafisa suna duba littattafansu. Wani saurayi ne kamar ya girme su sosai ya ce, "Hello." Suka ɗago ya sakar musu murmushi. Suka maida masa ya ce, "Amira, wajen ku na zo." Kallonsu suka yi, Nafisa ta ce, "Muna jin ka." Ya ce, "Don Allah, ko za mu iya zama abokai?" Hararansa Amira ta yi ta ce, "A'a, ni dai yayana ya hana ni kula maza, ya ce kar na sake na yi mu'amala da su." Dariya ya yi ganin yadda take tura masa baki ya ce, "A'a, haba Amira, kamar fa irin mu ɗan yi karatu tare, ko idan wani bai zo ba sai ka bashi naka sai ya kwafiyin." Amir ne ya fito daga ofis ɗinsa, ya ga wani saurayi yana yi wasu Amira murmushi. Wani zafi ya ji ya ziyarci zuciyarsa, sai kuma ya kai dubansa ga fiskan Amira, ya ga ita ɗin tana masa murmushin ne sai ya ga akasin haka. Don kuwa Amira ta tsuke fiska tana aika wannan friend ɗin harara. Shi kuwa sai murmushi yake ta yi don ta bashi dariya. Wani sanyi Amir ya ji ganin abar ƙaunar tasa bata bada fiska ba. Ƙarasowa yayi, yayi sallama suka gaisa. Amira ta yi saurin zuwa inda yake ta shige jikinsa, don dama wani zazzaɓi take ji. Wani daɗi ya ji ya kama shi. Murmushi yana shafa bayanta ya ce, "Mai Amira ta, ya aka yi ne?" Tana jikinsa ta tura baki ta ce, "Yaya, wancan ne," ta nuna mishi da hannu. Kallon saurayin yayi ya gani har yanzu murmushin yake yi. Ƙarasawa yayi wajen su ya riƙe hannunta ya ce, "Malam, lafiya ka zo wajen mata?" Ƙasa yayi da kansa ya ce, "Ina yini ya Amir?" Amir ya amsa, "Lafiya lau." Ya ce, "Suna na Salim Mustapha, ni ɗan Kano ne, anguwar Kabuga." Amir ya ce, "Masha Allah." Nafisa ta ce, "Yaya, ina yini?" Ya amsa da lafiya lau. Salim ya ce, "Dama na ce musu ina son mu zama abokai ne, saboda ni baƙo ne a school ɗin nan. Shi ne fa take hura min hanci har da harara." Dariya Amir yayi ya ce, "To Salim, ban ƙi abotanku ba, amma Amira matan aure ce kuma ni ne mijinta." Baki sake yake kallon Amir ya ce, "Ya Amir, wai kana nufin wannan 'yar ƙaramar yarinyar aure gare ta?" Amir yana murmushi ya ce, "Sosai ma kuwa, yau wata 6 kenan da auren mu." Salim ya ce, "To Allah ya bada zaman lafiya." Ya amsa da amin. Salim ya ce, "To amma yaya, za ka bari mu yi friendship ɗin?" Murmushi yayi ya ce, "Na amince, Saboda na ga kana da nutsuwa, kuma ko bana school ɗin nan, ba za ka bari a taɓa Amira ba. Salim ya ce, "Na gode yaya." Kallon Amira yayi ya ce, "To friend, ku gaida gida." Murmushi dai ta ce, "To shikenan." Nan suka yi sallama da su. Suna sallama suka shiga mota zuwa gida. Da dare kowa yana zaune a falo, Fatima ta ce, "Amira, yau sauran kwana 2 birthday ɗinki ko?" Cikin jin daɗi ta ce, "Eh Fatima." Mom ta ce, "Za mu sha birthday ranan." Amira ta ce, "Insha Allah, Allah ya kai mu." Nan suka ci gaba da hiransu tukunna kowa ya kwanciyansa. Amira ce ta fito daga wanka, towel ɗaure a ƙugunta ta ce, "Yau bacci nake ji sosai yaya." Kallon ta yayi ce mata, "To zo mu kwanta." Ta ce masa to. Nan ta gama suka kwanta. Tana bacci ta je na shafa mata ƙirjinta. Cikin maye ta ce, "Bacci nake ji yaya." Nan ta koma baccinta abinta. Shi kuwa ya ci gaba da tunani. A zuciyarsa ya ce, "Gaskiya ba zan bari ki kai shekara 20 ina kallon ki ba." A haka har ya samu nutsuwa tukunna. Ya je ya yi alwala ya kama nafila. Yau ne ranar birthday Amira, su Amira an sha kwalliya kamar ba ita ba. A filin gidan aka yi taron birthday, haddasa Anas, Bilal sai ƙawayen Amira, Salim da Nafisa sai ƙawayen Fatima da Fauziya. Zaune suke suna jiran fitowar Amira. Amira ce ta fito, tun daga nesa Amir yake kallon sanyin idaniyar tasa, har suka ƙaraso ta zauna a kusa da shi. Aka soma, "Happy birthday to you." Nan aka yanka kek, Amira ta saka wa Amir a baki. Tukunna ta ba Mom, sai Fatima, sai Fauziya. Tukunna ta ba wa Nafisa, sai Salim. Ta zo ba wa Salim ya girgiza mata kai alamun a'a. Ta ɓata fiska. Amir kuwa ya ji daɗin hakan, da Salim bai bari ta bashi a baki ba. Sai ya karɓa ya saka Salim a bakinsa, nan aka sha shagali. Ana kiran sallar magariba nan aka tashi. Bilal sai washe baki yake yi kamar tsohon maye ya ce, "Kai, yarinyar nan akwai kaya." Anas ya ce, "Wace yarinya?" Da sauri ya rufe bakinsa ya ce, "Ba komai." Ja'iri, ka kiyayi dai wannan jikar innan, ato. To masu sauraro, duka-duka anan zan dakata, sai mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku huta lafiya. Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane